Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai albarka. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gwangwaje shahararren mawaƙin nan wato Tijjani Gandu da sabuwar mota ƙirar Jeep. Ana neman matasan ƙasar Najeriya da su nemi aikin a hukumar kashe gobara ta tarayya. 'Yan bindiga sun shiga kasuwar Gwangon Maliki da ke jihar Taraba, inda suka sace wasu daga cikin 'yan kasuwan jihar. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin sababbin labaran da muka zo muku da su. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ya gwangwaje wannan shahararren mawaƙin nasu wanda aka fi sani da Tijjani Gandu da wata babbar mota ƙirar Jeep a cikin ledar ta sabuwa kar. Babu shakka wannan kyauta da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi wa wannan mawaƙi ta yi matuƙar faranta masa, sakamakon yadda kyautar ta zo mai ba tare da ya yi tsammanin ta ba. Mutane da dama na taya wannan bawan Allah murna daga wannan gwaggwaɓar kyauta da ya samu daga hannun gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Hukumar kashe gobara ta tarayya ta sanar da fara ɗaukan sababbin ma'aikata a cikin wannan lokaci. An nemi 'yan Najeriya da suka cancanta matasa da su nemi wannan aiki ko da za su dace. An raba ɗaukar aikin gida biyu, inda hukumar ta ware ɓangaren farko na waɗanda suka kasance ƙwararru, kana kuma ɓangare na biyu na masu takardun sakandare. Hukumar kashe gobarar ta fitar da cewar ana son duk wanda za su ɗauka a aikin ya kasance tsayinsa ya kai mita 1.65 ga maza kenan, yayin da su kuma mata ake buƙatar mita 1.60. Hukumar ta ce dole ne ga duk wanda yake buƙatar aikin ya tura saƙon neman shi a shafin wannan hukuma nan da makonni 6 masu zuwa. Wasu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a kan baburansu zuwa wata kasuwa da ke ci mako-mako a jihar Taraba a Gwangon Maliki. 'Yan bindigan sun yi awon gaba da wasu 'yan kasuwa waɗanda har yanzu ba a tantance ga adadinsu ba. Tare da kwashe kayayyakin da suka haɗa da kayan abinci na dubunnan nairori, a cewar rahoton. 'Yan bindigan, kimanin yadda 'yan kasuwan suka ce sun kai guda 50, sun kai farmaki kasuwar ne da misalin ƙarfe 12:30 na rana a ranar Laraba, yayin da ake tsaka da kasuwanci a cikin wannan kasuwa. 'Yan bindigan suna shiga sai suka toshe dukkanin wata hanya da kowa zai iya fita, ta yadda 'yan kasuwan ba za su iya tserewa ba. Wasu daga cikin 'yan bindigan sun shiga cikin kasuwar yayin da suke ƙwace kuɗaɗe a hannun 'yan kasuwa, kafin daga bisani kuma suka zo suka yi awon gaba da su. Kana kuma suka tattari kayan abinci da kuma yaduka. To, a jihar Ondo kuma 'ya'yan marigayin da ya rasu, wato gwamnan jihar Ondo, sun zo su ma sun nuna alhininsu a gaban 'yan jarida, yayin da suke cewa ya mutu ne cikin kwanciyar hankali yayin da yake bacci a ƙasar Jamus bayan ya je yin jinya ta ciwon da yake damunsa, wato cutar daji. Duk da muna yin kuka da alhini yayin rabuwa da shi, amma kuma hankali na kwanciya idan muka tuna da cewar mala'ikun haske ne za su yi masa jagora zuwa barzahu waɗanda ya rayu da su a doron duniya. A wannan lokaci mai ƙuna da wahala, muna godiya da waɗanda suka jajanta mana da tausaya mana tun daga lokacin da labarin mutuwar tasa ya auku, in ji iyalansa. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sanin labaran dukkan wani abu da ke zagaye da ku, birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin.
Domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.